Assalamu alaikum jama'a. Zan yi magana akan matakai da ya kamata ka kare kanka when it comes to Ponzi scheme, pyramid scheme ko multi-level marketing ko kuma shitcoins da ake fitowa da su yanzu a wannan digital era ɗin. Bincike ya nuna yawancin mutane da suke irin faɗawa cikin irin waɗannan al'amuran, yawanci mutane ne waɗanda aka ba su wrong information akan yadda entire project ɗin yake. Musamman idan ka ga mutane koyaushe kawai za a zuwa maka talla a ce maka ka sa ₦100,000, bayan wata kaza za ka samu naira kaza. Waɗannan ba in a zahirance ba wani business da ake domin sayar da siya ko siye da siyarwa ko kuma wani abu makamancin haka. Kawai ana yi ne domin a dinga yaudarar mutane su dinga sa kuɗinsu. To kuma daga baya ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ga shi kanshi business ɗin ya yi collapsing because dama babu wani underlying business da ake yi. So akwai matakai da ya kamata kai ka kare kanka, kuma na ga ya dace in sharing ɗinsa da al'umma because wannan programs ɗin fa ba za a daina fito da su ba, kuma ba za a daina ɗaukan marasa ilimi masu son zuciya, masu son su kuɗi dare ɗaya, a dinga kawo musu irin waɗannan abubuwan ba, su kuma blindly suna so su shiga. Why? Because ba a koya mana, babu subject a makaranta da ake kira money 101 ko money 1301, babu shi. Shi yasa kowa yanzu yake ta wahala bini bini a ce ina kuɗi yake, sai kaga an yi ri an yi can ko kuma an yi ri a nan. To a taƙaice shawara da zan baka shine whenever wani ya zo maka da project yake so ya baka ka yi, ka fara tambayar kanka waɗannan amsoshi guda uku. Number one shine, what is the project used for? Idan wani ya zo ya ce ma akwai wani abu da ya fito sabo da za ka yi abu kaza, za ka dinga samun naira kaza duk bayan kwana kaza. Kar ka damu, sai ka ce to me dalili, me wace matsala ce ake ƙoƙarin warware ta? Misali a society ɗinmu ko kuma a traditional finance ko kuma a conventional finance, menene problem ɗin da ake ƙoƙari a yi solving? Idan ya baka genuine reason cewa za a yi mota mai tashi, kai ka san in an fara mota mai tashi ba kasuwar ka bace a yanzu. In an ce za a yi ƙofa mai daga waya za a buɗe ta, kana buƙatar coin. No, ka fara tambayar kanka menene problem ɗin da za a yi solving da shi, al'umma ta wace irin problem suke da shi, sannan idan ka fito da wani sabon solution zai solving ɗin problem ɗin. That's number one. Number two, who are the people behind the projects? Su wane ne suka ƙirƙiro wannan projects ɗin? An san su, sanannun mutane ne a cikin al'umma ko a cikin crypto world ko a cikin al'umma ko a ina ne, saboda babu wanda ba a cuta. So sai ka tambayi kanka su waye a cikin projects ɗin nan, me kuma suka taɓa yi a baya domin warwarewa al'umma matsalolin da suka tsinci kansu a ciki. Idan ka ba kanka ansa ya zama yes, that is step two. Step three, za ka tambaya su waɗannan mutanen da suka build ɗin waɗannan projects ɗin, are they really a real problem solvers ko kuma a'a, they have developed something ne? Wato abu guda ɗaya da zan gaya muku a kai shine yanzu harkar digitalization ta yi yawa, akwai open source softwares da are available, especially for example na ina muku magana akan ERC20 token. Kai ma nan idan ka tsaya ana gaya maka a sati 2 za ka koyi wannan program ɗin kuma za ka ƙirƙiri kuɗin ka, za ka sa shi a circulation. But abin da za ka tambaya shine, why do you need that? Bari ba ku misali, yanzu akwai kamar Binance. Binance suna da traditional utility tokens ɗinsu da ake kiran shi BNB. Binance ta zo ta ƙirƙiri website ɗinta tana yin exchanges of different kind. But amma kuɗin da ake biya a carrying out in transactions ɗin a wannan platform ɗin shine BNB token. So BNB token ɗin nan zaka ga cewa Binance has become one of the most popular exchanges in the world. And therefore kowa nan platform ɗin yake zuwa ya making transactions ɗinsa, mafi akasarin mutane who want to be decentralized. Before you do any transactions, you need to own Binance Coin. Saboda haka sai ka yi projection now in the next 20 years, maybe Binance will still be one of the biggest cryptocurrency exchanger in the world. So I still have a reason to hold a Binance coin because it has a limited supply. So coin ɗin nan ana iya ƙara musu da yawa, ana iya rage musu yawa. Sannan wanda aka fi cutar al'umma da su yanzu kaman Insme, kaman suna nan da yawa. I don't even need to mention them. Abu ɗaya za ka gane, wannan program ɗin kana kallon sa za ka ga is an open source software. Naira nan da kake gani ba naira ba ce, kai ma za ka shiga ka iya dannawa ya zama naira, kai ma za ka iya yin wannan programming ɗin in akan wannan layin kake. So idan aka zo aka fito muku da shi, ya kamata ka iya tambayan kanka waɗanne matakai za ka iya bi domin ka kare kanka da 'yan uwanka da al'ummarku. Yanzu misali Insme ɗin nan da ya faru, yaro ne ƙarami ya kuma tattara kuɗi in billions of naira kuma ya riga ya bar ƙasan. An bar mutane da ciwo. So al'ummar ya kamata mu gane mu ma we need ilimi. Ina kira ga al'umma kamar misali gwamnatoci, ku iya incorporating in waɗannan courses ɗin right from primary school levels. Ku saka irin waɗannan courses ɗin. Because this is the world, this is the future, and we are the people suffering, and you are killing your economy. Introduce these courses, blockchain technology, programming, coding. Let it be in the live, in the curriculum from primary, secondary to tertiary institutions. Ku kuma irin matasa, ku gane cewa shi al'amari na yin kuɗi dare ɗaya babu shi. Babu wani abu da za ka iya yin shi dare ɗaya ka same shi. It's a process, it takes time. Duk wanda ya ce ma ka sa investment, bayan da za ka shuka dusa ka ɗebi masara. Dole ka shuka masara ka kula da ita. Haka business yake tashi, haka coins yake tashi. They have their own traditional way of doing it. People have made a lot of fortune, but at least you need to learn. Ina kira ga matasa da cewa wannan era ɗinmu ne, ba kuma za a daina wannan al'amarin ba no matter what. But you should do your due diligence. Ka nemi ilimi mai amfani a wajen a internet ma akwai university for free. Google is there for free for you. If as you are on strike, go to university. It is the biggest university in the world and you can get it for free. You can search. I can give you like a recommendation. Zan iya baka recommendation of mutanen da ya kamata ka iya following to learn more about cryptocurrency, more about finance. Suna nan da yawa. Maybe zan iya baka in ce maka Coach K yana nan a YouTube. Zan iya baka wani sunan shi Andreas Antonopoulos. Zan iya baka shi ma yana nan a YouTube. Sannan zan iya baku in our all Nigerians ma akwai Bahaushe yana nan sunan shi Muhammad Sardauna, yana nan a Facebook. He always try to show people how to do the trading. And akwai Lucky Owake, shi ma yana nan, he's always active a Twitter. Akwai Binance Academy, za ka iya shiga Binance Academy, you will learn more about cryptocurrencies, courses in free of charge. Sannan you can even see some of the softwares available. Har na shi Bitcoin ɗin ma duka suna nan available, za ka iya downloading ɗinsu. So akwai Convexity, shi ma kamar is a group of people who come together. A Kano na san akwai wasu suna nan sunan su Fafutuka, suna ƙoƙarin koya wa mutane yadda za ka iya blockchain da kuma DeFi. Suna nan da yawa dai, amma you should seek. Abin da ya fi muhimmanci shine ka sami ilimin. Ilimin shi ya fi komai muhimmanci. Sannan kai ma ka zo ka iya canza naka society ɗin da shi. Da fatan za a ƙaru da kuma gudunmawa da muka bayar. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya wa al'ummar mu albarka da sauran al'umma baki ɗaya. Na gode, ma salam.